Yawwa. Ina Litijin ne yake?
Ai Litijinu ya tafi siyo taba da ganyen shayi.
To. Hello? Eh, gani nan. A yanzu nan zan zo, eh. Me za ku kwanta nan? Eh? Me za ba ku shiga ciki ba?
Muhsin ne yake ta kuka, shine na tsaya rarrashin shi, shine bacci ya kwashe mana.
Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe ƙofa ba? Gashi kun bar ƙofa a buɗe?
Sorry, Daddy.
In ɓarawo ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Eh? Ba ku shirya ku tafi ku tashi ku tafi makaranta.
Me yasa kake kallo na kaman baka gane ni ba ne?
Ok, an san da kika tanadar min kenan?
Da alamun ina ga ka shirya wani abin kenan.
Wa wace irin rayuwa kika ɗauko kanki ne? Saboda bakin ƙawa kin ɗauki komai kin zama kamar kin shiga wata rayuwa daban saboda kina bikin ƙawarki. Ki fita lokacin da kike so, ki da lokacin da kike so. Oga, sannan oga.
Ha, wai tsaya, wai me kake buƙata ne?
Kin tafi tun jiya, tun jiya. Kin kwana baki da ba sai yanzu. Kin bar 'ya'yanki. Yara suna da gatansu da komai, kina nema ki mai da su wani iri. Kin ɗauko kanki wani hanya na rashin mutunci, na rashin gata. Haba Fatima.
Me yasa kake kallon fitata zuwa wajen bikin a matsayin wani mummunan abu ne wai?
Ba ki san responsibility ɗinki ba? Wannan abin da nake yi ni ya kamata in yi? Ko a haƙƙin aure wani na shiga haƙƙin wani ne? Kin ɗauki biki kin ɗora a ka? Kina abubuwa kamar yadda kika san ba kowa a kanki, ke ce kike da control ɗin kanki da kanki. Ba ki da wani responsibility sai biki.
Me suke so? Me kake buƙata wai? Na ga alama kana so ka samu wani abu da zaka dogara da shi domin ka hana ni shaƙatawa. Bara ka ji, ina da yanci kuma ni mace ce, mutum ce ni. Saboda haka ba za ka hana ni fita ba, ka gane ko? Kakka ni maka takura min da wa'innan yara ka makale da su. Kai baka fitan ne?
Ina miki magana kina magana? Ayo!
Don Allah ka yi haƙuri. Ku daina.
Wai me yasa ba kiya so ki fahimci irin maganganun da ko da yaushe nake dora ki akan su? Me yasa ko da yaushe in ina miki magana, me yakon ki tsaya ki fahimce ni sai ki canza min mummunan fahimta?
Na gane nufinka. So kake in koma kaman ba gidajiya budurwar ƙauye ko matar ƙauye ko? Haka kake so in zama baiwa in dinga kula da yara?
Ba magana haka ba ne. Magana ne na waɗannan ƴaƴan ƴaƴanki ne. Dole ne ki zauna da su, dole ki ba su kulawa, dole ki tabbatar da cewa abubuwan da ya zama haƙƙinki ne kin yi su.
To na ji. Sani, ka daina fita ofis, ka daina zuwa wajen snooker, ka daina zuwa wajen joints.
Idan ka daina duk wa'innan sai ka dinga zama da yaran kana kula da su. Sai in sai lalle ka cika mahaifi. Ai kai ma mahaifinsu ne ai. Sai ai magana ka dinga cewa yara na yara na, kai ba yaranka ba ne?
Ba na so ki canza subject din. Ina so ki gane haƙƙina shine in kula da ku gaba ɗaya. In fita in sama mana abin da za mu ci. Saboda haka time ɗina dole ne in fita in je in nema, ke kuma dole ki kula da abubuwan da yake cikin gida. Shekara 10 muna yin wannan. Yana tafiya daidai, lokaci ɗaya za ki zo ki canja, ban san me kike kawo a kanki ba.
Kai ka fita ka je duk inda kake so, ni kuma sai in zauna kamar baiwa ko? To wallahi baka isa ba. Na faɗa na kuma faɗa sai na fita. Ha?
Kawai kin zaɓi ki yi sharholiya ki ji daɗi ki tafi, ba za ki tsaya ki kula da yara ba ko?
Na zaɓa saboda ban shirya karɓan tikitin zama baiwa saboda yaranka ba. Are we clear?
You are clear.
Ni kaɗai ce mai yara, ba za a banni na huta ba. Wanka ma zan zo in ƙara yin fesa wannan turaren. Zai ja hankalin mutane. Ah, kurin bleaching zan zo in fara yi.
A'a, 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 gaskiya ban yarda da wayan nan ba. Ya za a yi mun haka?
Me aka yi?
Yau aini ne ya kamata in koya masa homework.
A to ana ga daɗe ne in na koya mishi ma babu damuwa.
A'a, ni ban yarda ba, na gano wayanki. Wai aka ce wai idan ka aikata wa yaro abu kamar rubutu ne akan dutse, har ya bar duniya ba zai manta ba. Saboda haka ban yadda ba. Ki banni ni ma in samu ladan shi kuma in ƙara shiga zuciyarsa.
Kar ka manta, wannan yaron da kake gani dole sai ya ji kanka saboda kulawar da yake samu a gurinka. Kana iya barin uzurinka da aikin ka dawo don ka kula da mu da shi gaba ɗayan mu.
Na yadda, amma duk da haka na fi so in ƙara shiga zuciyar tashi. Kar ki min wayo. Ni zan yi ko ni zan yi. Okay to, a ina kuka tsaya? A daidai ina kuka tsaya? Yawwa, so ka gani? A is for apple.
Ban ƙara ma cokali ɗaya. Yawwa. Akila, ungo. Babana? Gashi ko? Yawwa. Ta.
Mama, kina nan mun fi jin daɗi.
Me ka ce?
Mama, in kina nan mun fi sakewa, kuma kin fiye dafa abinci. Mama, don Allah ki daina nisa da mu.
Na ji to, idan har tunaninku ne ya sa kuka yi min wannan magana, I'm sorry ko?
Kin mana alƙawarin ba za ki sake tafiya ki bar mu ba.
Tsaya, babanku ne yake koya muku wannan maganganun?
Mama, to me baba ya koya mana?
Oh, ya koya muku ku zo ku dinga tsitsiye ni kuna min magana ya san ranku ko?
A'a mama, ki yi haƙuri.
Za ki min shiru ki sha abin da na haɗa miki ko kuwa sai na gaura miki mari. A'a, ka ji min yara da tsitsiye.
Kai, abin ne abin dariya wallahi.
To, ni abin dariya. Ni ba tsiyata da kun cika gulma.
Ai ba zancen gulma ba ne ba, na tuna da lokacin da muke makaranta. Kin san ita Salamatu idan ka tuna ta kawai ita labarin ta ma ya isa ya ba mutum dariya wallahi.
Har kun san dariya. Kun san menene? Ba gobe za mu je taron nan ba, za ku ga yadda ta kile.
Ke ni wallahi har na ƙosa gobe yi. Ban ma san wani irin kwalliya zan yi ba. Ke?
Wani kwalliya zaki? Ai duk can caɗewar da zaki. A bayana kike.
Wani cancaɗewa ya wuce hijabi ko doguwar riga?
Me haka Laila? Hakkin goge min hadda. Ki ga wai tana so ta maida ni ba gidajiya budurwar ƙauye.
Kina da matsala Laila, ba kya wayewa wallahi. Da Allah idan ke ba za ki ba ki bata ta yi. Me haka? Abu na zamani?
Wai ke ba matar aure bace ba?
Dan Allah ki rabu da ita, ke kina da matsala wallahi, kin kasa wayewa.
Bari mana.
Ah, ƙyale ta da gaskiyanta. Haka kurin? Ke fa bai ba dan na yi aure ba ne wai komai fa zan daina. Zan yi shiga ta da kowace irin budurwa za ta yi shigarta. Yawwa, ba zai hana ni rayuwata ba da boko na da gogewa na komai na nawa yana nan. Ato. A'a.
Kar da yake biyo ƙungiyoyin matan nan masu biyo fifikon mace. Ni dai ina faɗa miki ne saboda kar su zo su ɓata miki aurenki.
Allahu Akbar, malama.
Salamu alaikum.
Ya alaikum salam. Na ce da Allah wannan idan wa'annan sun zo daga NIPC ɗin nan, so da Allah sai ki ba su, na ajiye document ɗinsu. Eh, so da Allah sai a ba su, kake manta, don ina jin ba za su same ni ba. Eh, so kawai sun zo ki ce kawai ga document ɗin na riga na bayar, amma gobe I will go to the office, ni zan je in same su a office ɗinsu. Yau to shikenan. You're welcome.
Fatima, ki yi wa kanki karatun tanasu. Iyali ba abin wofantarwa ba ne. Kuma sannan aure ba a yi shi wai dama ai dan a takura ba. Sannan kuma ba a yi shi domin a je a hole ba. Akwai iya matakan da aka gindaya miki.
Amma anti, shi sanin
Kina lafe min baki. Inda kin fahimci abin da nake gaya miki ba za ki jayayya da ni ki musu da ni ba. A ba fa cewa ta bace ba fa ra'ayin kaina ba ne ba fa, a'a. Ina faɗa miki gaskiya ne fi sabilillah. Ina fatan duk abubuwan da na faɗa miki sun shiga kanki.
Insha Allah. To.
Ah, an tara mutum.
To, Allah mai iko.
Sannu sannu. An zo lafiya?
Sannu ka dai Sani, lafiya kalau.
Kai, sannu sannu dai.
Yawa sannu dai.
Ah, sannu.
A'a, mun ci karo.
Aba ai gabana na ta faɗo na ji an ce to. Gashi ana cewa za ku koma Gombe, za ku koma Gombe, na ce to. Daman dai ke kike dan bullo mana ka ce kuma kowa ba na ai ba daɗi.
Gaskiya kan to ai ka san cewa dole in ta ɗan sintirin akai akai saboda ni kaɗai ce, iyaye da dangi da kowa naka ba sa kusa, ita ma nata ba sa kusa.
Wallahi.
To ni ce kamar wakiliyarsu.
Gaskiya ne.
To shi yasa dole in dinga ɗan leƙo ana ga halin da kuke ciki.
Kai, mun gode sosai.
Babu komai.
Mun gode sosai.
Kuma da Allah Sani, a dai ci gaba da haƙuri.
To. A ba komai wallahi.
Kaji?
Alhamdulillah.
Saboda ita rayuwa sai ana haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda kaga ya samu ci gaba a duniyar nan haƙuri ike wallahi.
Haƙuri gaskiya ne.
Eh, mai haƙuri yakan dafa dutse.
Har ya sha rummansa, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah wata rana. Kuma da Allah idan Allah ba mutum zuri'a, to abin da ake so zuri'an nan ya sa ido a kanta.
Gaskiya.
Ya sa ido akan tarbiyyarta.
Gaskiya ne.
Saboda idan an yi mai kyau ku ne, in ba a yi mai kyau ba alhakin akan ku ne.
Mu ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka fahimta?
Wallahi haka ne.
Wala ko ɗan riƙo kai ko mage ce.
Wallahi gaskiya.
Wallahi kake kiwo idan baka lura da abincinta da lafiyarta ba da komai nata ba akwai alhaki.
Kai ko ɓera ne ka samu daddawa ya ci wallahi.
To ka gani, to bare kuma.
Kai, mun gode anti.
Yo ba komai Sani, to Allah ya albarka.
Da jiki. To amin, amin, amin.
A ƙara haƙurin zama da juna, a ƙara haƙuri.
Amin, ba komai wallahi. Yawwa aha.
Yawwa, sai an kwana biyu. Ai da ma kin koma ko? Tunda ya daki bashi abinci ko lemo haka ake wa mazan. Tareraya tareraya, i sauri je ki sauri.